A'a, ya wari na?
Wallahi mi wari, Amina.
Noy comri?
Jam wallahi. Amina.
Na'am.
Wato wani abu ne ke tafe da ni. Kuma abin ya daɗe a cikin zuciyata. Ban samu dai damar sanar da ke ba ne, sai yanzu da Allah ya nufe ni da haka. Iyayena sun same ni. Sun sanar da ni cewa tunda yanzu ina sana'a, ya kamata na fito da mata na yi aure. Amina, na gama iya nazarina. Ban ga wata yarinya da hankalina ya kwanta da ita, kuma na yadda da hankalinta kamar ki ba. Ina sanar da ke wannan maganar ne, Amina. Ina so na aure ki. Ki zama abokiyar rayuwata. Amma ban san yadda za ki ɗauki wannan maganar tawa ba. Kuma ban san a wani mizani za ki ɗaura ta ba. Amina, kada ki ji kunyata. Ina so ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah abin da yake ranki. Kada ki ɗauka idan kika ce min a'a zan jawo shinki ko kuma hakan ya jawo lalacewar alaƙarmu da ke. Ko ɗaya. Na ɗauke ki tamkar ƙanwata, Amina. Ki gaya min gaskiyar abin da yake ranki.
To, haka ne yaya. Amma da Allah ka yi haƙuri ka ɗan bani zuwa wani lokaci tukuna in yi tunani a kai.
To shi kenan. Babu damuwa. Na baki lokaci daga nan har zuwa lokacin da kika yanke shawara. Ina jiran ki. Ni zan koma.
To, na gode. Ba mu alkhairi. Lafiya, me ya faru na kika shigo haka?
Zuwa ne na yi wa Habu kashedi na ƙarshe.
To shi kuma me ya miki?
Mama ce ta ce kar na faɗa miki. Jiya ai bayan abin ya faru ba kenan, shi yasa baki sani ba.
Me ya faru?
Jiya da yamma bayan kin je gidan su Suwaiba, Jummai ta zo ta yau mama rashin mutunci.
To Jummai ɗin?
Jummai, maman wannan ɗan iskan Habu. Dan mama ta ce aurenki da Habu ba zai yiwu ba. Jummai ta zo ta yau mama tas, ni kuma na rama mata. Yau kuma na je na yi wa Habu kashedi. Ko layin unguwan nan na ganshi sai na mai rashin mutuncin da ba zai taɓa manta ba a rayuwar shi.
Amma wa'annan mutanen ba su da mutunci. Ai wallahi da na san haka ya faru. Ko za ki je gidansu ki je ki same shi ko wallahi da na bi ki mun je mu.
Allah ya sa ya ƙara shiga gonata.
Amin.
Na samu Musulun tattauna da shi. Mun yi magana shi ne sai yanzu an same ki. To ina jiran yanzu in ji amsar da ta fito daga bakin ki.
To ni me zan ci?
Aha ba dai. Ki ku ke da abun faɗa. Saboda ban san ko za ki ce ni ɗin ban yi miki ba, ko na yi miki ƙiba, ko rama, ko na yi tsawo ko na yi gajarta, ko dai sauransu da makamantansu. Kin ga kina da amsar faɗa a bakin ki.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin. Ai kowa dama mafi alkhairi yake nema. To Allah sa mu dace. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Ai baka sani ba.
Eh.
Wato shi Alhaji Mado. Wannan shinkafa ca nake kai ka fara cewa ita za a siyo.
Eh, to ai ni na santa ne da mun shi yasa.
To ga mai musu, to ga mai musu, ga mai musu nan.
Ba a nan gizo ke sakar ba. Komai lalacewa. Yar gida ta fi yar waje.
A to aka kake musu.
A abin da isa.
Eh.
Saboda tsammani na.
Habu. Habu. Zo nan. Yanzu kai dan baka da hankali da rashin mutunci. Kawai ka zo ka wuce kana kallon mutane a zaune ba ka gaishe su ba.
Suna ina?
A ba ka gansu ba? Na ce ba ka gansu ba?
Ni ban ga kowa ba, kai kaɗai na gani.
Mu ne abokansa. Mahaifin naka mu ne abokansa.
Ba ni cewa nake kawai irin ƴan maulan nan ne.
La ilaha illallah. Ƴan maula? Saboda kai baka da hankali abokan nawa yanzu Alhaji Madan baka gane shi ba ko kuma malam ne ba gane ba ko shi a wannan ne ba gane shi ba. Ka gaishe za ka ce da kai.
Sannun ku.
La ilaha illallah. Kaga abin da ke gaya maku? Kaga abin da ke gaya maku? Kaga abin da ya mun da Ina zuwa.
Alhaji mai kuɗi. Ina zuwa. Saurara.
A'a, dan Allah, Ni sai in je muku da ya kashi tukuna da shi.
Dan Allah ka saurara. A'a, a'a, a'a. Allah ya kiyaye ka. Allah ya kiyaye ka. Allah ya kar ka musulmi. Ai ba haka. A wannan zamanin dan yanzu a hankali ake bin sa a mai nasiha, a nuna mar fari, a nuna mar baki, a nuna mar daidai, a nuna mar kuskure. Amma in ka ce za ka gwada kashi da yaro, ai sai abin kunya.
Lafiya kwana kin wani tagumi kin haɗa hannu da gwiwa.
Wallahi Mino wani bawan Allah ne wa rashin mutunci. Gashi abin yana damuna yanzu. Daman ya gaya min shi ba ɗan garin nan ba ne. Gashi kuma ko sunansa ma ban sani ba.
Allah dai ya kyauta. Ba su ɗaya ba su biyu na miki magana akan wannan yawan fushin naki da kuma gaya wa mutane magana. Gashi yanzu kin yi abu kin dawo yana damun ki.
Wallahi kuwa.
Yana damun kanki. Rana kina zaune Allah da zaki gan shi haka nan ya zo shi. Allah ya kawo miki shi.
Bari in je in duba ruwan dabbobin can. Baba ya ce in duba.
Amina. Ki haƙuri, na taso ki da yamman nan ko?
Ba komai yaya.
Dama na taso ne da gurin aiki, zan tafi gida. Sai na ce bari na biyo na same ki na tambaye ki na ji yaya amsa ta ta samu? Amina kenan, to na dai gane. Ba na so in sa ki a cikin tsaka mai wuya. Ba lalle ba ne dan na ce ina son ki ke ma ki ce kina so.
Haka ne yaya.
Yawwa, malam.
Wallahi dama ina da magana da nake ta son in gaya maka. To kuma sai na manta. Sai yanzu kuma sai na tuno.
Ikon Allah. Me ya faru?
Wato malam, kusan wata 2 kenan da ya wuce. Baba Umar mai koko ta zo gidan nan ta same ni akan magana cewa ɗanta Umar ya ga Aminatuwa har ma ya yi mata magana.
Ikon Allah. To.
To amma kuma ta ce ai shi kuma Umar ɗin ya gaya mata cewar da yawa Aminatun magana gaskiya kamar dai bata yi na'am da shi ba.
To amma wani hanzari ba gudu ba. Ai wannan magana shi Umar kamata ya a ce ya samu in Allah ya daidaita tsakaninsu shi da Mino. To shi ne sai wannan magana ita baba ta sai su zo da magabata dai kawai sai su zo sai a daidaita magana. Kuma da ta ƙi shi akan wani dalili? Umar ai yaron kirki ne.
To wallahi ni dai haka uwar ta gaya min, ban san kuma menene dalili ba.
Wohoho. Billahi lazi yaron kirki ne. Saboda kin ga dai shi wannan yaro har abada. Kai. To, ai shi kenan. Amma ki tuntuɓe ta ki dai a san abin da ake ciki. Kuma ni dai kin san ba zan mata dole ba.
A'a.
Tunda ta ce ta ƙi shi, ta gaya maki dai ita wa Umar din ta faɗa maki cewa.
Ita ta gayan haka uwan Umar din, amma fa ban magana da Amina ba tukun.
Ai ita mace allura ce cikin ruwa. Mai rabo ka samu.
Haka ne. Ma dai zan tuntuɓe ta.
A ayo me za a tuntuɓe ta? Tunda ta ce ta ƙi sai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mata kuma mafi alheri.
To.
Wallahi tallahi ni kaina din ina so wai in dawo daga kama ruwa in gaya maki wata magana na mance ko menene. Zauna nan, zauna nan. Zauna sosai saki jiki. Mino.
Na'am.
Abin da nake so da ke, abin da nake so na faɗa maki yanzu guda ɗaya ne. Na san halinki. Kina ji na da kyau? Ban ji daɗi ba irin yadda kuka yi da Umaru. Mino, ni na haife ki. Duk abin da zai zama ɓaci a gare ki ba na san sa. Ke kin san wannan. Ba zan zaɓa maki mutumin banza ba a matsayin ya zama mijinki. Ina so ki riƙa lura da wannan abu. Mino, ki kwantar da hankalinki. Ki zaɓi guda ɗaya a cikin mutanen nan. Babban abin da ya tada min da hankali da kika ce ma Umaru a'a. To, baki sani ba ne ko kin manta ne? Dangantakar da ke tsakaninmu da gidansu, ni ita ce abin kunya a wurina. Me za su nema a wajena ya fi ƙarfinsu? Yanda nake ganin duk abin da ke gidansu ni ma bai fi ƙarfina ba. Wannan shi ne nake jin kunya. To, tun fa rana ba ta faɗi ba, ki tsaye da miji. Abu na tafiya na tafiya haka. Kar fa a zo tun mutane na zuwa wurinki, kina korarsu. A zo a rasa wani mutum ɗaya tartibi wanda zai fito neman aurenki. Kin gane ai? Wannan shi ne magana.
To baba, insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
Hajiya na manya. Barka ki da fitowa.
Yawwa, sannu.
Ah, kin yi mamakin gani na ko? Da farko dai suna na Amani. Kuma ni mazaunin garin nan ne. Hasali ma sana'ata da komai a garin nan nake yin ta. Sana'ata kuma ita ce ɗinkin hula nake.
Kuma alhamdulillahi abin nawa ya yi nisa don har birni nake fita da hulunan da na ɗinka su da hannuna. To, dalilin da ya zuwan na wajenki shine ba wani abu ba ne gaskiya, tun ranar da na yi ido huɗu da ke, na ji gaskiya zuciyata tana ta karanta min cewa lalle lalle na samu matar aure. Don haƙiƙanin gaskiya na kamu da ƙaunar ki fiye da yadda kike tunani. Amma ke menene ra'ayinki?
To malam
Au, har ma kin manta suna? Suna na Amani.
Malam Ammani, na ji batunka, amma don Allah ka yi haƙuri, yanzu ba na jin daɗi, ba zan iya cewa komai ba.
Na'am. Subhanallahi. Ubangiji Allah ya baki lafiya. Allah ya ƙara sauƙi. Amma yaushe kike ga ya kamata in dawo don mu ci gaba da tattaunawa?
Duk sanda na ji sauƙi, in Allah ya yarda.
Hakan yayi? Shikenan. Ba matsala, bari in koma to.
To shi kenan.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Ne? An dace kuwa?
Wani ne wai shi mai suna Jazuli. Ni ko sauraron sa ma na yi, ya bani da abin da yake damuna mana.
To, Allah dai ya kyauta.
Amin.
Nana, ni wallahi har Allah Allah nake na je gidan mijina na yi abin da raina yake so. In na ga dama in ɗora, in na ga dama kar in ɗora.
Ji min wannan dan Allah. Sai dai in sauna zaki aura, wanda zaki dinga juyawa tamkar yadda muciya ke juya tuwo a cikin tukunya. To ai ko kin yi auren dole ki wa mijinki girki ko kin ƙi ko kin so.
I to amma ba dai kamar gidanku ba, wanda ko ka ƙi ko ka so dole ka ɗora, banda uban shara da wanke-wanke.
To wai ke tsaya da kike ta faman aune-aune, ina ma kika samu saurayin da har kike zancen aure?
Kin manta Sayyidi ya ce yana so na?
To ai ba saurayinki ba ne, tunda dai ke ba kya son shi. In har kuma za ki yarda a aura miki shi a haka to.
Ba wai ba na son shi ba ne, kawai dai girman aljihunsa ne bai mun ba.
Ke kuma Allah yake uwar son kuɗi ko?
To waye baya son kuɗi? Ai in ba kuɗi ba magana.
Allah ya ji ya gani, ni ma ina son miji mai kuɗi.
Shi yasa dai Mina take burge ni. Gashi dai ciki ɗaya kuka fito amma ba ruwanta da kuɗi ba irin su o'o da o'o ba.
Shi yasa na ga tsabar burge kin da take yi, har koyi kike da ita. Ke ma na ga alama ai babu ruwanki da kuɗi.
A'a ƙawata, ba wai tana burge ni ne ba wai ta wannan ɓangaren ba.
Ƙawalli!
Nina, na Allah ne ku in tambaye ki mana.
Na'am. Eh.
Menene yasa kike son wahalar man da yayana ne?
Suwaiba, ba ina son wahantar da shi ba ne ba. Kin fi kowa sanin halina, Suwaiba. Ba na son ne magana biyu. Daga baya kuma yanzu zamanto ina nadama. Zai ga har yanzu ban ce komai akan al'amarin ba.
To. To ke ko Mino, dan Allah sai yaushe zaki yanke wannan hukunci?
To, kun da san al'amarin ba a hannuna yake ba. Duk al'amarin duniya ai kaddararre ne. Sanda Allah ya kalla kuma an yi komai ya wuce.
To shikenan Mino. Ubangiji Allah ya kai mu wannan lokacin mu sha biki.
Amin ya rabbi.
Wannan karkarar ta ma har ta fara daina bani sha'awa wallahi.
Saboda me ƙawata? Ai har yanzu tana da kyanta.
Kin san mutum ya samu sabo sai ya fara mantawa da tsoho.
Sabuwa kika yi kenan.
Ni wallahi dan mama ne ya aiko min da jaka daga birni mai kyau amma mama ta hana ni ɗauka wai sai da sallah.
Gaskiya wannan ɗan maman yana ji da kifa.
Ni ma ina ji da shi sosai.
Allah sarki ni. Da tuni yanzu ina nan da ɗan saurayina na yi masa wulaƙanci.
Gashi yanzu na kasa cire tunaninsa daga cikin zuciyata.
Gaskiya ne, wata rana in rabonki ne kina zaune sai ki ga ya dawo.
To, haka ne ƙawata. Allah ya sa rabon nawa ne.
Amin summa amin.
Bari mu wuce gida, cikina yana mun ciwon saurin je in sha magani.
To mu je sai ki sha magani, kin san abin namu sai a hankali. Amma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Rediyo ake saurara?
A'a, Umar, an da ne?
Salamu alaikum. An dawo.
To sannu da dawo.
Sanda gida. Ya ne?
Lafiya lau Umar.
Lafiya.
Ina gajiya.
Ga abin. Sai dai yau ba a samu balangon ba, tsire ne aka samu. Na da na gaya musu ina biɗar su bani balangon ga, sai suka ce yau babu shi.
To ai babu komai. Allah ya saka da alheri. Allah iya albarka.
Amin.
Allah iya albarka.
Allah subhanahu wa ta'ala shi amsa.
Kullum dai?
Lahiya ko na kamar akwai abin da ya damun ki?
Lafiya lau. Gashi nan. Da kani a cikin gidan sai kai, sai babbanka. Idan ya fita gidan shi kenan. Babu kowa sai ni na yi tsit. Gaskiya Umar ka samu ka yi aure. Yawwa. Ko na samu in dinga jin kukan jikokina kuma ka ga mun daɗu da mata kana dinga jin daɗi a cikin gidan nan.
Ni a iya nazarin da na kai a kowane lokaci, aure kamar shina da lokaci, kuma nuhi ne na Allah. A ƙara mun haƙuri. Insha Allah komai na yana zuwa ga ƙarshe.
Kullum haka kake gaya min. Amma gashi abin ya ƙi yiwa. Kullum sai dai na ji shiru.
A dai ƙara mun lokacin. Insha Allah komai ya zo ga ƙarshe.
Umar ai addu'a ne maka. Wannan yarinyar da ka makalewa Mino take ko wace ce har gidansu na ɗauki kafa na ce domin magana auren nan. Suka ce za su aiko. Amma har yanzu babu zance babu dalilinsa. A zauna a riƙe abu ɗaya a ce shi za a yi. Umar, akwai mata da yawa masu hali irin na Mino. Ka je ka neme ta mana ka aura tunda ita ta ƙi. Ma zauna a dinga abu ɗaya kullum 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 kamar ita kaɗai ce mace a duniya.
Allah ya wuce zuciya. Insha Allah komai yana zuwa ƙarshe.